Tun farko, Farida, na san wannan aikin ba zai haifar mana da alkhairi ba.
Sunan shi Habib, yallaɓai. Asalinsa ɗan Kano ne, amma a nan ya makaranta har zuwa HND shi. Habib ya auri matar shi a shekara ta 2009. Suna da ɗa guda ɗaya, sunan shi Muhsin.
Okay, smile. High five.
Da Habib ya rasa aikin shi, sun ɗan shiga matsin rayuwa da iyalin shi, wanda hakan ya sa ya sai da motar shi.
Daga wannan sai wannan.
Wannan maɗauka jarabawa ce daga Ubangiji.
Bayan kuɗin sun ƙare, sai ya sai da gidan shi, wanda yanzu haka suna zaune ne a wani gida da ya kama masa.
Dama ni ban ga abin taya murna a gidan haya ba.
Wallahi duk abin da zan samu a duniya, komai girmansa, komai darajansa, idan har ranka zai ɓaci, to wallahi ba shi da amfani, ba na so. Insha Allahu za a maida masa da motansa. Na bar shi har abada.
Idan kika sake kika ƙara magana mai da motar nan, sai ranki ya ɓaci.
Mama, wallahi na fi son aure na akan komai.
Matsayina na fan ɗinki, ga gift na.
Sadiq, kana sauraron High FM?
Ina sauraron High FM, yallaɓai.
Ko ta ma'aikaciyar su.
Yallaɓai, kana nufin Farida kenan?
Haƙuri na sassauta zuciyar da ke cikin kunci. Da haƙuri ake zama, ko da lafiya ko babu.
Yarinyar nan ta shiga raina ne.
To ka cire ta tun wuri, kar ka jefa kanka cikin matsala.
Ni na san abin da nake ji.
Kai haƙuri, kwanta da hankali. In kai kuka baka yarda da Allah ba kenan. Kai haƙuri.
Hello.
Inna lillahi, na shiga uku.
Idan ka sake bugo wayarta, to wallahi tallahi inda kake sai na neme ka na ci maka mutunci.
Oh my God. Ashe mata aure ce.
Yadda ɗana ya sha wuya, kuma sai na wahalar da ku.
Eh, na faɗa. An yanzu ba a ƙarƙashin ta nake ba, don haka kuma zan iya faɗa mata duk abin da nake so.
Amma ai ni ba na faɗa da 'yar shaye-shaye.
Ki taimaka min mu nemi mafita.
Mafitar kenan, ki zai ki tsare mijinki ya fito miki da ɗanki, ya san inda ya kai shi.
Har yanzu dai babu zancen tukunci. A Farida! Farida!
Ina so ka ɗauki waya yanzu nan a gabana ka kira matarka ka ce mata ka sake ta. Ni kuma zan yi maka transfer ɗin kuɗi daga naira.